Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci, lokacin da nake ƙoƙarin kawo muku wannan littafi mai suna Real Aimani. Real Aimani littafi ne na Hajiya Firdausi Sodangi daga kamar marubuciyar nan wanda jigo daga cikin ku kun santa. Ni kuma Mama Hanifa nake ce maku ku sha sauraro lafiya. Real Aimani kashi na 4. Falon baƙi da ke nan waje Yaya Abdallah ya nufa da niyyar ya koro Aimani ta tafi makaranta, kuma ya ma Faisal gargaɗin cewa kada ya sake zuwar masu gida a lokacin zuwa Islamiyya. Tafiya yake da ƙarfinsa irin ta mazajen duniya masu jini a jika. A fusace ya faɗa falon ba tare da yin sallama ba. A razane ya tsaya cak a bakin ƙofar yana ƙare masu kallo, duk wata gaɓa ta jikinsa ta daina aiki. Wani irin bishi-bishi yake gani, wannan wani irin mugun gani ya yi haka? Idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, jikinsa sai tsuma yake, ya ma rasa irin matakin da ya kamata ya ɗauka. Sam ya rasa ta ina zai fara, ya rasa irin hukuncin da ya kamata ya yi musu, saboda tsananin zafin da zuciyarsa ke yi da kuma ɓacin rai ya sa hawaye suka fara gudu bisa fuskarsa. Su kuwa gaba ɗaya sun fita hayyacinsu, sam ba su san ma wani Abdallah na nan tsaye ba. Gaba ɗaya idanuwansu a lumshe yake, sai wani nishin daɗi da suke yi a yanzu. A kwance take bisa kujerar, shi kuma yana samanta, wasu irin wasanni yake mata wanda ya saka mata mance inda take. Shi ne ya fara ankara da cewar akwai mutum cikin falon, da sauri ya ɗaga ta yana gyara rigarsa. Ita kuma idanuwanta lumshe, jin ya ɗaga ta ya saka ta buɗe ido da ƙyar, amma ta kasa tashi sai kallonsa take yi. Ganin ya sunkuyar da kai yana wani sosa ƙeya ya saka ta kallon ƙofar da sauri. Wani irin mugun zabura ta, jikinta na rawa ta shiga kare ƙirjinta da hannunta duka biyu ɗin. A rikice ta duƙa ta ɗau rigarta ta saka da ƙyar, gaba ɗaya jikinta sai rawa yake yi. Wani irin kallo ya Abdallah ya yi mata mai cike da ma'anoni da yawa. A firgice take kallon sa tana hawaye haɗi da girgiza masa kai ba tare da ya ce musu komai ba, ya juya ya fice cikin wani irin yanayi da suka kasa fahimta. Kuka ta fashe da shi ta juya za ta bar falon. Da sauri Faisal ya ce, ke ga fa brazier ki a ƙasa, ga mayafin ki nan, a haka za ki tafi? Da gudu ta fice tana kuka mai cin rai ba tare da ta waiwayo sa ba. Dukawa ya yi ya ɗauki brazier ya haɗe da cikin mayafin ya fice abinsa da shi a hannunsa. Da daddare, Fatima, na gaya miki yau bana jin daɗi, ina buƙatar natsuwa, bana son hayaniya, please baby. Kofi ɗin na haɗo maka fa. Hannu ya ɗaga mata kawai, je ki. A sanyaye ta aje kofi ta fice abinta. Kallo kawai ya bi ta da shi kafin ya maida hankalinsa ya kwanta da gingine yana kallon silin ɗin ɗakin. A rikice ya miƙe tamkar wanda aka tsikara. Wani irin naushi ya kai ma dressing mirror ɗin da ke cikin ɗakin. Gaba ɗaya kayan da ke kai suka watso ƙasa suka ba da wani sauti mai ƙara na fashewa. Hannunsa duk ya yanke sai jini ke zuba da gudu. Anti Fati ta shigo a ruɗe tana tambayar sa ko lafiya? Wani irin tsawa daka mata ya kora ta wajen. Kuka ta saka masa tana faɗin, haba Abdullah, haba, mene maka haka? Da zafi ba za ka faɗa mani ba. Za ka yi ta irin wannan abin. Jifa yadda ka yanke hannunka. Hannunta ya kama ya tura ta waje ya rufo ƙofar yana huci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ni kin cuce mu, kin ci amanar mu, kin ci amanar irin tarbiyyar da aka baki. Duk irin yadda nake saka muku ido, nake kafa kafa da ku, ashe ke tuni kin gama ba wani ɗan iska kanki ko? Me yasa? Why, why? Hawaye sai sintiri suke bisa fuskarsa yana ta sambatu. Ranar a haka ya kwana a tsaye. Da safe Amani ce kwance daga ita sai kayan bacci, sam ta kasa fita waje ko wanka bace ba. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Gashi yau tun da safe su Umma suka yi tafiya, ita da Abba sun tafi Dutsen Ma akan maganar bikin Amani da Faisal. Murya Abdallah ta ji a falo yana magana da Jeji. A rikice ta miƙe jikinta na rawa. Ta ma rasa abin da za ta yi, sai zagayen ɗakin take tana wani buga ƙafa a ƙasa tana yarfa hannu. Kafin ta yi wani yunƙuri tuni ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Ya maida ya rufe har da saka makulli. A ruɗe take kallonsa. Jikinta na rawa sosai.
Cikin rawar baki ta shiga faɗin, "Don Allah ya ka rufa min asiri, na rantse da Allah ba zan ƙara ba. Ya na gaya masa ba na so, ba na so." Amma wani irin tsawa ya daka mata, hatta ɗakin sai da ya amsa, kamar wani tsohon zaki ya nufo ta gadan-gadan. "Wayyo Allah na, na shiga uku ya, dan Allah kai haƙuri. Wallahi Allah ba zan ƙara ba, na tuba." Zagayen ɗakin ta shiga yi, ci gaba da binta yake yi. A can ƙarshen ɗakin ta makure jikin bango don ta riga ta kai ƙarshe, babu gurin guduwa kuma. A fusace ya finciko ta, bugunta ya shiga yi ta ko'ina, tana ihu tana ba shi haƙuri, amma kamar an aiko shi. Wani irin mugun shaƙa ya mata yana faɗin gaya mani, tun yaushe kika fara basa kanki? Tun yaushe ya fara sanin ki? Ido ta zaro cikin tsananin azabar shaƙar da ya mata take faɗin, "A'a, a'a yaya," tare da girgiza kanta, "wallahi Allah ko so ɗaya bai taɓa ba." Wani wawan mari ya sakar mata yana faɗin, "Ni zaki maida ɗan iska? Irin tarbiyyar da aka baki kenan? Yanzu idan ya ce ba zai aure ki ba fa kuma? Wane ɗan iska kike tunanin zai kwashe ki a saura? To bari ki ji in gaya miki abin da baki sani ba. Faisal ba zai taɓa auren ki ba saboda ya riga ya gama da ke, ya cuce ki, ya gama sanin ki, babu abin da zai yi da ke kuma. To me ya rage in ya aure ki? Me zai yi ma doki? Me ya sabon abu a wajensa wanda bai sani ba? Babu. Ya riga ya gama sanin komai naki, baki da wata daraja da kima a idonsa. Kallon fanko yake maki, baki da wani sauran amfani a wajensa. Bari in gaya maki abin da ke baki sani ba. Da yawa 'yan mata ma ba su lura da hakan, kawai sun ɗauka ai irin wannan soyayya ita ce wayewa, ita ce cinyewa. Wallahi duk namijin da kika yarda ya san ki a ƴa mace ba zai taɓa auren ki ba. Idan kuma Allah ya ƙaddaro akwai aure a tsakaninku, to ba zai taɓa ganin mutuncin ki ba da darajar ki. Zai ta yi maki yadda yake so, yadda kuma ya ga dama, saboda baki da kima a idonsa, kuma zai ta maki kallon ke 'yar iska ce da kowa ma yi kike, ko da kuwa a ce shi ne ya fara sanin ki kuma da shi kaɗai kike yi. To ina so ki sani a zuciyarki cewa Faisal ba ƙaunarki yake ba. Ke duk ma wani saurayin da zai nuna shi jikinki yake so, to ba ƙaunarki yake ba. Ina so ki saka ma ranki, ki kuma saka a zuciyarki cewa ke ba budurwa ba ce, don haka ki daina kiran kanki da budurwa. Ki rinƙa kin riga kin zama ƙaramar bazawara a cikin gidanku. Kin ɓata wayanki, kin cuci iyayenki da irin tarbiyyar da suka baki. Na tabbata idan Umma ta sami wannan labarin sai jininta ya hau. Na sani za ta iya shiga cikin matsanancin hali. Duk wani abu da zan yi maki Aimani ba zai taɓa goge laifinki ba a wajenmu. Ban san me ya ja hankalinki ba, ban san me ya ruɗe ki ba, ban san me kika nema kika rasa ba, ban san abin da ke damun ƙwaƙwalwarki ba, amma babu komi, kanki kika yi ma, kowa ya ɗebo da zafi ai bakinsa. Duniya ce, makaranta ce, to ta ishi kowa riga da wando, don kuwa faɗi gare ta. Da ƙarfi ya sake ta, ai kuwa ta ja wani ajiyar zuciya ta yanke jiki ta faɗi. Ko ɗar bai ji ba a cikin zuciyarsa, illa kallon da ya bi ta da shi ya nufi ƙofa zai fice abinsa, zai fice abinsa. Komai ya tuna oho masa, sai kuma ya dawo ya ɗau wani ruwan gora da ke gefen gadon ya buɗe murfin ya tsiyaya mata a fuska. Wani irin ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi ta buɗe idonta a hankali suka haɗa ido shi yana tsaye riƙe da gorar ruwan a hannunsa. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Wallahi Allah ya yadda kake nufi wallahi sam ba haka ba ne." Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, "Idan baki min shiru ba sai na fasa miki baki. Stupid kawai. Uwar me zaki gaya min banda wanda na gani da idona? Ba fa gaya min akai ba, ni nan Abdallah ni ne na ganki da idona na faɗa," ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Wani irin kuka mai cin rai ta fashe da shi. Ta sani a yanzu babu mai yarda da ita, ko da za ta kwana tana gaya ma yaya babu abin da ya taɓa haɗa ta da Faisal illa iyaka abin da ya gani ta sani, ba zai taɓa yarda ba, ita kam ta ga ta kanta. A kwana a tashi babu wuya gashi har Allah ya kawo mu satin bikin Aimani da Faisal. Ohoho, biki wan shagali, biki ne ake yi na ɗaya da biki ne ake yi na ɗaya da ɗaya, bikin 'ya'yan manya, bikin da ya Biki da ya aje ɗimbin tarihi a wannan jiha tamu da kewayenta. Biki ne na ɗan gata, ɗiyar 'yar gata. Biki ne wanda masoyan ke ji da juna suka ƙosa irin wannan lokaci ya zo. Ohoho, abin sai wanda ya gani. Yau kasancewar ranar Alhamis, ranar kamun kenan. Gidan ya cika makil da dangin Umma da na Abba, ga kuma 'yan uwa da abokan arziki, kowa ya halarta don taya iyayen waɗannan yara farin ciki. Kowa ka gani ya ci kwalliya na ɗaukar hankali, sai fara'a yake. Amarya kuwa bakinta kamar gonar auduga. Sam bakin ya kasa rufuwa don tsananin murna. Ta sha gyaran jiki kamar ka taɓa jini ya fito. Jikin nan nata ya yi jawur da shi, ga uban ƙunshi ta sha, da ka ganta ka ga amarya. Oh, farar mace alkyabbar mata, maganar gaskiya Imani kam ta haɗu babu ƙarya. Su jeje ƙirjin biki sai shiga da fice ake ta yi. Gaba ɗaya ƙawayensu da suka yi ulul albab sun sami halartar wannan biki. Jeje sai hidima take yi da su. Umma ce ta sa aka kira mata Aimani a ɗaki, ta miƙo mata magani a kofi, ta ce, "Amshi maza a shanye, ki bani kofin." Baki Aimani ta turo tana faɗin, "Umma, gaskiya wannan babu daɗi, ki bani irin na jiya, duk ya fi su daɗi, kin ga har da zuma a ciki. Amma wannan dala amshi, ni bana son surutun banza." Karɓa kawai ta yi, ta kafa kai ta kwankwaɗe, ta miƙa mata kofin. Wani plate kuma Umma ta turo mata shaƙe da farfesun kaza, ta ce, "Yau ma haka kike ta sintiri baki ci komai ba ko? Oya maza cinye shi tas, ban so in ga komi." Murmushi kawai Amanin ta yi, ta matso da farantin gabanta ta soma ci. Ya matsa fuska ta ta kalli Umma suka haɗa ido. "Umma, wallahi da ɗaci naman." "Eh, haka zaki cinye shi tas. Ƙashin kawai zaki bari." "To Umma, bari in kira Jeje mu ci tare." Harara ta watsa mata ta ce, "Ai ke na ba ba Jeje ba." Da ƙyar ta iya cinye shi don Umma ta tsare ta babu yadda za ta yi. Misalin ƙarfe 7 na maraice aka fara shirin tafiya kamu. Amaryar ta gaji da haɗuwa, inda ƙawayenta suka fito cikin shigar su ta anko, gaba ɗayansu style irin su ɗaya. Hatta naɗin gwaggwaron su ɗaya ne, abin dai gwanin ban sha'awa. A Katsina Motel ake yin kamu, hall ɗin kansa abin kallo ne, yanayin adon da aka yi masa ba ƙaramin ƙayatarwa wajen yi ba. Abokan ango ma ba a bar su a baya ba, sun fito cikin shigar su ta alfarma, da ka gansu kaga 'ya'yan manya, ga su kyawawa da su, abin sai wanda ya gani. Ango ya yi kyau, ya sha kyau har ya gaji. Tunda suka je ɗaukar amarya don zuwa wajen kamun ya rikice da ganinta, sai wani shishige mata yake yi yana faɗin, "Baby na, kin yi kyau sosai, kamar in wuce da ke gida na yanzu." Murmushi kawai ta yi ta ce, "Haba ango na, me kake ci na baka yana zuba? Gobe ne fa kawai ya rage. Haka ma goben ai an riga an kai maka ni. Kai dai Allah ya tashe mu lafiya kawai." Da sauri ya ce amin, ya rungumo ta yana marmatsa mata jiki. A haka suka isa wajen kamun, wato Katsina Motel. Motar suna isa, ƙawayen amarya suka kamo hannun amarya suka fito da ita daga cikin motar. Layi aka ja tun daga bakin ƙofar hall ɗin har zuwa ciki. Ƙawar amarya ɗaya da abokin ango ɗaya haka aka jera, inda Audu Boda ya saki kiɗansa cikin waƙarsa da ya masu ta aure. Nan suka taho suna rausaya. Gaba ɗaya jama'a da ke wajen suka miƙe tsaye don girmamawa ga amarya da angonta. Haka suka isa har zuwa kan high table ɗin da aka tanada domin su, inda sauran ƙawayen da abokan suka nemi wajen zama. Nan kowa ya zauna, inda Audu Boda ya yi ma amarya da ango barka da zuwa. Na MC ya fito ya fara kiran sunayen 'yan mata amarya da abokan ango waɗanda za su zauna akan high table tare da amaren. Bayan dukkaninsu sun zauna ne aka kira babbar amaryar, ƙawar amarya kuma 'yar uwar amarya ta hannun dama, wato Aisha Jeje, don ta ba da tarihin amarya. Nan Jeje aka fito ana wani yauƙi tamkar za a kare, ta amshi abin magana a hannun MC, ta fara da sallama. Sannan ta faɗi sunanta, daga nan ta fara ba da tarihin amaryar, inda aka ɗau tafi. Daga ƙarshe ta rufe da addu'a, ta miƙa ma MC abinsa. Ta wuce wajen zamanta, sai tafi ake mata, abin gwanin ban sha'awa. Na MC kuma ya kira abokin ango, shi ma ya fito ya ba da tarihin angon cikin ƙwarewarsa ta Turanci. Nan fa aka ɗau sowa Da tafi. Bayan an gama gabatar da komi ne Audu Boda ya saki kiɗa, inda 'yan mata da samari aka shiga rawa tamkar za a karya kwankwaso. Amarya kuwa rawa har da dukawa sai liƙe ake mata, ango kuwa kamar zai cinye ta yake ji. A haka dai taro ya tashi, an ci an sha an cashe an kuma watse cikin kwanciyar hankali. Ango da kansa ya ja motar amaryarsa a mota don komawa gida. A cikin gidan ya fakin misalin ƙarfe 8 na dare. Sun ɗan taɓa hirar ta ce masa bacci take ji, za ta shiga gida. Na ya ce, "Haba baby, to ba za ki tsaya mai ban kwana ba?" Kafin ta ce komai har ya jawo ta jikinsa ya haɗa bakinta da nashi yana tsotsa cikin tsabagen ƙwarewa da gwanancewa. Ya jima yana latsa ta har sai da ya ji ya gamsu sannan ya sake ta. Tunda suke bai taɓa jagwalgwala ta irin na yau ba, ita ma kuma bata taɓa maida masa martani ba sai yau. Sun yi wasa da junansu son ransu. Faisal sai wani murmushi yake yi wanda ni so dangi na kasa gane wane iri ne. Sallama ta yi masa ta fice daga motar, ta bi bayanta da kallon har da fashewa da dariya. Yau take Juma'a, ranar ɗaurin auren Aimani da Faisal. Za a ɗaura auren ne da misalin ƙarfe 2:30 na rana bayan an idar da sallar Juma'a. Yanzu haka kuma ƙarfe 10 ne na safe, inda za a gabatar da walima na mata zalla. Kowa ya yi shigarsa cikin abaya, wasu lafaya, kowa dai ya yi shigar mutunci a harabar gidan za a gudanar da walimar. Inda amarya ta fito shar cikin shigarta ta lafaya, ko ina na jikinta a lulluɓe yake, fuskarta kawai ake gani. Kowa ya zauna inda aka tanada domin zama. Amarya ma ta zauna ita da Jeje bisa wata doguwar kujera ta alfarma. Malama Kausar M. Hassan ita ce za ta gabatar da wa'azin. Sanye take da hijabinta har ƙasa da liƙaf ɗinta, tsaye take gaban tarin mutanen da suka halarci wannan taron walima. Hannunta riƙe da abin magana, ta fara ne da sallama bayan an amsa mata kamar yadda addini ya tanada. Sai ta yi ma jama'ar da suka halarci taron barka da zuwa. Daga nan ta fara yi ma amarya nasiha masu ratsa jiki da tsuma zuciyar mai sauraro. A cikin nasihar da take ma amaryar ne na ji tana cewa, ya ke wannan amarya Aimani, ki kasance mai ladabi da biyayya ga mijinki. Duk abin da ya nuna yana so, to ki zama kin fi shi son wannan abu. Idan ya nuna maki baya so abu, to ki yi ƙoƙari ki guji abin nan. Ki zama mai kyautata ma mijinki, ki zama jaruma, babu batun Aimani yi min kaza ki ce wallahi kai ni kam na gaji. Sam kar ki zama mara tarbiyya, ki zamo mai kare haƙƙin mijinki, ki tsare masa mutuncinsa, banda almubazzaranci, banda ƙazanta, ki zamo mai tsananin tsafta a cikin gidanki. Ki rinƙa kyautata ma 'yan uwansa, banda rowa da shan ƙamshi a gare su. Ki zamo mai yawan fara'a ga 'yan uwan mijinki, babu ruwanki da yawo mara dalili. Ki zauna cikin gidanki ki zaman aure, babu fita ba tare da izininsa ba. Kada ki sake mijinki ya gaji da ke, ya ƙosa da yawan bani bani. Ki zamo mai yawan kwalliya da ado, ƙamshi ya zama duk sadda mijinki zai kai hancinsa a jikinki to ƙamshi zai ji ta ko'ina. Ki rinƙa kulawa da buƙatunsa, ki ba shi haƙƙinsa duk sadda ya nema. Kuma ki zamo mai juriya, babu yawan fushi da ɓacin rai gare sa. Ki zamo mai ɓoye sirrin mijinki, babu zancen surutu mara ma'ana. Sai abu na gaba shine yawan yin lalle. Lalle dai da farko wani sinadari ne mai ɗauke da amfanu iri-iri, kuma addini ya kwaɗaitar da mu cewa lalle akwai sirrika a cikinsa. Na farko dai lalle kariya ce daga sihiri, kariya ce daga aljannu, sannan kuma kariya ce daga cututtuka da dama. Yin lalle a ƙafa yana zuƙe cutar da ke ƙafa, sannan yana maintaining ɗumin mace, bi ma'ana yana receiving ni'imar mace ba tare da ya gushe ba. Yawan shan fruit, ki yawaita shan fruit sosai, yana mai taimakawa sosai a jikin mace. Yawan shan fruit na sanya ki zama fresh ko da yaushe, ga kuma tarin ni'imar ki. Haka dai Malama Kausar M. Hassan ta ci gaba da yi ma amarya nasiha har na tsawon awa 2:30, inda taro ya watse cikin kwanciyar hankali. Sai a lokacin jikin amarya yayi sanyi har da ɗan guntun hawayenta. Ƙarfe 2:30 masallacin da ke ƙofar gidansu Aimani cike yake kam da maza 'yan ɗaurin aure har zuwa waje. Layin a shaƙe yake da mutane dab.
Kowa ya hallara ana jiran iyayen ango su ƙaraso. Amma shiru har ƙarfe 3 dai ba su ba alamar su, har jama'a sun fara ƙosawa da jira. Ran Abba ya bala'in ɓaci saboda har mutane sun fara yi masa mita. Yaya Abdullah wanda ya sha kyau cikin manyan kaya sai ka ce shine angon. Ya matso kusa da Abba yana faɗin, "Anya Abba, ba wani abu bane yake shirin faruwa kuwa?" Abba ya kalle sa ransa a ɓace, ya miƙo masa wayar ta ce, "Amshi, kira min lambar uban." Bugu ɗaya ya ɗauka a daƙile. Abdullah ya ce, Ya kuwa muka ji ku shiru har ƙarfe 3, jama'a duk sun ƙosa?" Ban san amsar da uban Faisal ya basa ba, illa na ga ya miƙe a fusace yana faɗin, "What?" Idanunsa ne suka kaɗa suka yi jajur alamar ɓacin rai cikinsa, sai tsima yake. Abba ne ya kamo sa ya zaunar da shi cikin faɗuwar gaba yake tambayar sa me ke faruwa. Ransa a ɓace ce, gaya ma Abba yadda aka yi. Ransa ɓace yake gaya ma Abba yadda aka yi. A ruɗe Abba ke kallon sa yana nuna ƙirjinsa da hannunsa, "Ni za a yi ciwon fuska? Ni za a saka in ji kunya? Sai da kowa ya halarta, su kaɗai ake jira sannan za su ce sun fasa?" Sai ga hawaye shar na gudu bisa fuskar Abba. Ran Abdallah ne ya kuma ɓaci, ya miƙe a fusace zai fita. Cikin sanyin murya Abba ya kira sa, "Abdallah." Jiki a sanyaye ya juyo jin Abban ya yi masa irin wannan kiran. Kusa da Abba ya dawo ya zauna ya ce, "Na'am Abba." "Abdallah, ina neman alfarma a wajenka. Na san cewa baka taɓa bijire umarni na ba, to don Allah ina so kai min wannan alfarma a karo na ƙarshe." Kallonsa kawai Abdallah ke yi kafin ya buɗe bakinsa da ƙyar cike da tsoro, zuciyarsa na bugawa ce, "Ina jin ka Abba na." "Abdallah, ina so ka amshi auren Aimani a ɗaura da kai a yanzu. Idan kamin wannan alfarmar ka gama min komai a duniyar nan." A gigice Abdallah ya kuma miƙe a karo na uku, bakinsa na rawa ya hau girgiza kai. "Abba, Abba, Aimanin?" Sai kuma ya shiru ya koma ya zauna, sam ba zai taɓa iya yi ma Abba musu ba. "Shikenan Abba, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ni baki ɗaya." "Amin," Abba ya furta da ƙarfi. "To wai ta yaya za ku yarda ya ce wai shi ba za a kai mata komai ba, shi zai yi? Anya kuwa Nafisa ba ku jawo wa ‘yarku wulaƙanci ba? Kun san fa yaran zamanin nan ba su da mutunci, an kai yarinya da komai ma ya aka ƙare?" Wata ƙawar Umma ce ke ta faɗa, wai dan Faisal ya ce ba sai an saka mashi komai a gida ba, yana da komai. Aimani da ke gefe tana jin su, a zuciyarta ta ce, "Kai, wannan mata ta cika gulma wallahi, ina ruwanta dan ya ce baya son komai, ai hutu ya nema masu." Ta yi ɗan guntun tsaki abinta. Ƙawarta Aminatu Musa ɗan Musa da ke kusa da ita ta yi saurin kallonta, "Ke kuma me kike yi wa tsaki haka?" Kwafa kawai ta yi ta juyar da kanta tana taunar cingam kamar ba amaryar da ake ɗaura ma aure ba a yau haka. An gama ɗaura aure, taro ya watse, maza na ta shigowa suna ma Umma Allah sanya alkhairi. Bakin amarya ƙi rufuwa sai zolayar ta abokan wasanta suke yi, tana maida musu babu ko kunya. Wayarta ta ɗauka ta shiga kiran Faisal ango. Ta kira fa a ƙirga amma shiru ya ƙi ɗauka. Na hankalinta ya tashi ta shiga faɗin, "Anya kuwa Faisal ƙalau yake zai ƙi ɗaukar wayata?" Tambayar da take yi wa kanta kenan. A zabure ta miƙe za ta fita waje, karo suka ci da Jeje. Ta fito daga waje da gudu kamar wacce aka biyo a guje. Kallon Aimani ta tsaya tana yi kamar bata taɓa ganin ta ba. Harara ta watsa mata, "Wani irin kallo ne haka? Da Allah zaki ta sa ni gaba kina kallo, ba ni hanya Jo." Matsawa Jeje ta yi ta wuce abinta tana juya mata ƙugu na tsokala da tsokala. Dariya Jeje ta kwashe da shi ta nufi ɗakin Umma da gudu tana haki. Bata tadda Umma a ɗakin ba, wata ƙanwar Umma ce ta ce mata ai Umma na ɗakin abban su. Aimani kuwa na fita daidai ƙofa ta ci karo da yaya Abdullah zai shigo. Gabanta ne ta ji yayi mummunan faɗuwa, ita rabon ma da ta gan shi har ta manta. Dan kuwa wasan ɓuya suke yi, sam ba ta bari su haɗu. Wani irin mugun kallo ya watsa mata, "Ina zaki haka, baki da mayafi ne?" A tsorace ta juya ciki ba tare da ta ce komai ba. Harara kawai ya raka ta da shi ya nufi falon Abba. Yana kaiwa ƙofar falon ya ji sautin muryar Umma, kuka take sosai tana faɗin maganganun da kunnuwansa suka kasa ɗauka. Da sauri ya yi bayan ransa a ɓace, kai tsaye wajen motarsa ya nufa. Mai gadi ne ya iso wajensa da sauri yana faɗin, "Ranka ya daɗe, ga saƙo wani ya ba da a bawa Hajiya Aimani."
Wai Faisal ne ya aiko sa. Da sauri Abdallah ya karɓa ya shiga motarsa ya buɗe ledar. Brazier ta ne na ranar da ta bar shi a falo da mayafinta. Sai wani ɗan guntun wasiƙa. Da sauri ya warware wasiƙa, ya warware su makaranta. Gaba ɗaya idanuwansa sun canza kala zuwa jajir tamkar jan gauta. Jikinsa sai tsuma yake yi. A fusace fito daga cikin motar. Jeje ya hango za ta fito daga cikin gida. Ya ce, ke maza je ki kira min Aimani a ciki. To yaya. Ta juya da sauri ta koma cikin gidan. Jeje a guje ta shiga ɗakin su ta tarar da Aimani. Ke, yaya na kiran ki. Ido ta zaro haɗe da dafa ƙirji ta ce, ni? Wani yayan? Harara Jeje ta watsa mata ta ce, kina da wani yaya ne banda yaya Abdallah? Ido ta ƙara zarowa waje ta ce, to mene masa? O tambaya ta kike yi? Sai idan kin masa wani abu ne zai kira ki. To zauna, kada Allah ya sa ki je. Ki bari ya zo ya tadda ki a nan, ai kun fi kusa. Na fi ya naɗi 'yan kayansa, ta faɗa tana dariya ta fice abinta. Ajiyar zuciya kawai ta sauke ta bi Amina ɗan Musa ta ce, ta dubi Amina ɗan Musa ta ce, wallahi ƙawata kiran yaya Abdallah ba alkhairi ba ne. Sam shi bai so a zauna lafiya. Wallahi ni har na matsu dare yayi a ɗauke ni daga gidan nan ko na huta da bala'in yaya Abdallah. Karab maganar ta ya faɗa a kunnen Anti Fati wacce shigowarta ɗakin kenan. Ta kalle ta ta ce, mara kunyar banza fitsararra, wai kin ƙosa a kai ki dan tsabagen lalacewa. Ai ke ce 'yar bala'in amma ba Abdallah ba. Aimani ta zaro manyan idanuwanta ta ce, la uban wa ya sa bakin wannan matar a maganar mu? Ta ja tsaki, an girma ba a san an girma ba, wallahi girma ya faɗi. In ban da sakarci ina ruwan mutum da saka ma ƙananan ƙannen mijin shi ido, ai wannan sakarci ne. Kanta Anti Fati ta yo tana ƙoƙarin bugunta. Mina ɗan Musa ta yi saurin miƙewa tana faɗin, haba anti, dan Allah ki haƙuri ki rabu da ita, ke kuma Aimani baki kyauta ba. Ba matar yayanki ba ne, me yasa kike yin haka ne? Ai ko dan albarkacin mijinta bai kamata ki yi haka ba. Ke ni rabu da ni ƙawata, ai daga ita har mijin nata wallahi ba su da mutunci, kuma wallahi yanzu daidai nake da uban kowa. Ai dama taƙamarta ita matar aure ce ko, to yanzu daidai nake da ita, ni ma auren gare ni. Banza juya kawai mara haihuwa. Maganar tata ne ya katse sakamakon ido huɗu da suka yi da ya Abdallah wanda gaba ɗaya kalamanta babu wanda bai ji ba. To masu sauraro na, ina ga duka a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.